Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da warhaka. Awakal Isa Musa, ina maka fata alheri. Za ku ji yadda muka tattauna da shugaban matasa Isa Musa Abakali, wanda yake zaune ƙasar Libya. Sunana Idris Suleiman. Insha Allahu, lalle matasan Nijar duk inda kuke, gakku tsoma baki cikin siyasa ta Libya. Saboda idan kuka diba siyasar Libya, siyasa ce wadda take tana da sarƙaƙiya tun mutuwar Gaddafi, shugaban ƙasa, tsohon shugaban ƙasa wanda suka haddasa hitina da zanga-zanga har aka zo aka kashe shi. To abu ne wanda zamanto yanzu ɓangare biyu ne. Ɓangare biyu ne, ko da ɓangare na son mulki. Kenan suna zakkuwa su tuntuɓe ka, su ji kalan bakinka me za ka ci dangance da ƙasar Libya. Sai tambaye ka da tsohon gwamnati da kuma yanzu wane kake so, ko kuma da ɓangare wancan da wani ɓangare wanda ke riƙon ƙwarya da wani ɓangare na 'yan adawa, wane kake buƙatar su yi riƙon mulkin Libya. Kenan ya kamata ku taka tsantsan, amma za mu ga muku murya Abakalid za ku ji insha Allah daga Idrisa Suleiman, ɗan Nijar mazauni Cote d'Ivoire, garin Basam, insha Allah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. 'Yan jarida mai zaman kanshi, ina maka fatan alkhairi. Sunana Isa Musa, wanda aka fi sani a Bakali, ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmaya na ƙasar Nijar da yake zaune a nan Libya, babban birnin Libya na Tripoli. To, wannan tambaya da kamuni dangane da yaƙin da ya faru cikin wannan sati na 'yan tawaye a tsakanin Libiyawa. To, jan hankali na a nan ɓangaren matasa shine matasa su yi hattara kada su shiga lamarin da bai shafe su ba. Matasan Nijar, kada ku shiga siyasar Libya, kada ku tsoma bakin ku cikin harkar Libya, kada ku tsoma bakin ku cikin harkar yaƙin Libya. Saboda yanzu haka likitoci sun ba mu tabbacin sama da mutum 10 suke kwance a asibiti, suna kwance ba su da lafiya, wanda wani an karya mishi kafa sakamakon karyar da aka mishi, an ce ya zo ya kama yaki, idan an gama za a bashi ganima, za a bashi dukiya ya koma gida, a bashi mota. To, irin wannan abu ya sha faruwa a nan ƙasa. Saboda haka matasan Nijar, ina jan hankalin ku kada ku shiga siyasar Libya. Kuma Saudiya Laraba suka mana tambayoyi, sai su ma ɗan Nijar tambaya dan ya faɗa rami, su ce mai shin tsohon shugaban ƙasa wanda ya rasu na Libya shi kake goyon baya, ko kuma Prime Minister Libya Tripoli kake goyon baya, ko kuma na Benghazi? To nan rami ne suke maka dan saboda su san kana tsoma bakinka cikin lamarinsu ko kuma ka zo cin abincinka ne. A nan amsar da zaka ba su a nan, ni ba ruwana da harkar siyasar ku, ni fata na Allah ya ba ku zaman lafiya, Allah ya ba ku shugaba na gari, dan saboda idan ƙasar ku tana zaune lafiya, ni ma ina zaune lafiya, dan cikinta ne muke neman abinci mu ci da iyalanmu. Saboda haka mu fatan mu Allah ya ba ku zaman lafiya, mu ma ku ba mu abin da za mu ci. To wannan amsa in ka ba su ka kare da su. Kuma sau da yawa matasa galibin su sukan shiga wannan yaƙi dan su yi amfani da wannan dama su zalunci 'yan uwansu Hausawa. Wani dan ya je a bashi kaki da bindiga ya komo kan 'yan uwan shi, ya haɗa kai da azzalumai a kawo hari gidan haya na 'yan uwansu, ko kuma a yi garkuwa da wani wanda ya san yana da kuɗi ko ɗan canji ne, ko su haɗa gidan talakawa matasan Nijar takarawa su sace musu saluloli. Ina jan hankalin matasan Nijar mu haɗa kanmu, dunkule tsintsiya maɗarminki ɗaya. Matasan Nijar da Najeriya duka ma ina kira a gare ku. Sannan kuma ina kira ɗan jarida ka sanar ma 'yan Nijar a cikin wannan satin muna da mutum sama da 40 wanda suka taso daga Sabaha za su shigo Tripoli aka kama su. Mun samu rahoto kusan mutum sama da 40 aka kama, kowanne kuma 8,000 8,000 ake buƙata a wurin shi, misalin miliyan 1 ake buƙata, garkuwa aka yi da su. Saboda haka matasa ku yi hattara, ku shiga taitayin ku, kusan ku samu ku shigo Libya akan ka'ida. In akwai hali ku nemi fasfo tun daga Nijar, wanda suke nan Libya su ta yi safarar Nijar a yi musu fasfor ana yi. Ku nemi carte d'identité, ku nemi certificate de nationalité da kuma takardar aihuwa asali original da takardar aihuwa babanka original, ana maka fasfor a nan gindin safara ta Nijar da take Libya. Ko daga Nijar ka nemo fasfor kinka ka shigo Libya kan ka'ida.
Yanzu an kama matasan mu Nijar sama da mutum 40, kowanne kusan miliyan guda guda ake so sai fatan a sake shi. Saboda haka ina muku fatan alkhairi, Allah ya tsare ku cikin tsarewar shi matasan Nijar. Assalamu alaikum wa rahmatullah, kuna tare da naku Aba Khalid, kuma ina bara addu'a daga wajen ku insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah, dan jarida, ina muku fatan alkhairi, nagode sosai.
Assalamu alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Masha Allah, na ji ƙarin bayanin ka. Lalle kuna ji matasan Nijar, duk inda kuke muna muku fata alheri. Kuna magana da Idrisa Suleiman, Nijar mazauni Cote d'Ivoire. Lalle ku dinga yin takatsantsan kuma ku zan kulawa. Ya kamata ruwan da zai tafi Libya ya nemi fasfor. Ya zo a yi mai fasfor, da kuma 'yan Nijar wanda suke can Libya su nemi fasfor. Su nemi fasfor su ti safara, ambasada kenan, su nemi takarda. Kuma shi fasfor da ake nema ana neman shi ne da takarda nationality, takarda ta asuli, takardar ka ta aihuwa ta asuli. Insha Allahu ka neme ta za ka sami fasfor cikin sauƙi kuma cikin ƙaramin lokaci. Da haka muka kira ga 'yan Nijar inda kuke ku nemi wannan takarda ta fasfor. Idan duk inda za ka tiya ka nemi takarda cikakka wadda ke nuna shaidar kana ɗan ƙasa. Insha Allahu da wannan za ka sami yin buwaji cikin sauƙi kuma da kwanciyar hankali da lahiya insha Allahu. To muna muku fata alheri, kuma na subscribing, ku danna ƙararrawar sanarwa, da zarar mun ɗaura sabon bidiyo za ku same shi. Ina muku fata alheri, a huta lahiya.